Gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da kan gaito tare da lalubo fitattu masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro da makamantansu domin tattaunawa da su don ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau a cikin shirin za mu kalli majalisa ta 10 da yadda ta kafu da kuma irin wato abin da ya bambanta ta da majalisun baya da kuma irin manufofin da ita majalisar ta zo da su. Domin duba akan wannan maudu'i muka gayyato a ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwandu, Aleru da Jega a zauren majalisar tarayya wato ta 10, Honorable Mansur Musa Jega, wanda aka fi sani da ɗan jami'a, domin tattauna wannan maudu'i. To Honorable Jega, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Malam Umar, barka dai.
To masha Allah. A baya za mu ce tsawon shekaru an yi ta gwagwarmayar siyasa da kai tun daga CPC har APC, har daga bisani kama sauya tafiyar zuwa jam'iyyar adawa ta PDP, inda ka sha neman wannan kujera ta majalisar tarayya, Allah bai nufa ba sai wannan karo. Ya ka ji da wannan nasara da kuma yadda ka shiga majalisar ka kama aiki?
To alhamdulillahi, jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Gaskiya abu ne da zan ce tabbas za ka yi farin ciki lokacin da ka nemi abu Allah ya baka. Kuma mutane da yawa suka taya ka neman wannan al'amari, wanda al'amari ne na Allah, ba na ƙarfi ba, ba na dukiya ba. So dole ɗan adam shi ma Allah godiya da wannan mukami ko shugabanci da Allah ya baka domin ya jarraba ka. Na biyu, akwai ƙalubale gaskiya sosai sosai a nan gida da kuma a majalisar ita kanta. Ƙalubalen nan kala biyu ne.
To.
Na farko akwai na buƙatocin al'umma da ya yi yawa ko ya fi yawa, wanda abin da mutane suke tsammani ka yi musu bayan da za a yi wannan kujera ta iya ɗaukar wannan ɗawainiyar al'umma, kuma su mutanen ba za su fahimci haka ba. Na biyu, ƙalubale na biyu shine mun fito fatin adawa. Duk yadda ka yi nasara, in kana fatin adawa akwai ƙalubale sosai a gida.
In ka zo nan kuma, ƙalubale na farko da za ka haɗu da shi, kana sabo, akwai tsofaffin hannu a ciki.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya zo a wannan wurin, buƙata al'umma shi da tashi ya zo kariya. So Najeriya ce ta haɗu gaba ɗaya, aka taƙaita Najeriya ta zama mutum 360.
Haka ne. Gaskiya ne.
So sai ka dubi battling ɗin da a ciki, gwagwarmaya wadda za ka yi tsakaninka da abokaninka da kuka shigo sababbi da kuma waɗanda ka sama a ciki, wanda kowanne daga cikinsu yana fafutuka ne ya ga yaya za a yi ya nemo haƙƙin al'umma shi ya kai musu, kuma ya kawo ƙudurin al'umma shi ya faɗa.
Lallai.
So kaga wannan gwagwarmayoyin guda biyu kowane ɓangare su ne za ka kalla.
Gaskiya ne.
Amma alhamdulillahi, ita addu'a duk lokacin da ake yin ta akan samu mafita kuma akan samu sauƙi. So bisa ga wannan, ina da kyakkyawan zato ga Allah Maɗaukakin Sarki cewa za mu yi abin da ya dace in Allah yadda.
To, mu kalli yadda ita wannan majalisa ta 10 ta kafu, an kai ruwa rana, an samu turjiya da ja'in ja sosai, musamman wajen tun bayan da ma ita jam'iyya mai mulki ta APC ta ayyana ba ma yankin da take so a zaɓi 'yan majalisan ba, hatta sunayen waɗanda take so a yi.
No.
A matsayinku na 'yan adawa sai aka ga kamar kun ba da kai bori ya hau, an zo an samu rinjaye, gagarumar rinjaye, inda kawai ƙuri'un ma uku shida ne kawai suka yi wani gefe, har ma an ji wani ɗan majalisa na cewa zuciyarsa tana tare da waɗannan, ga ƙuri'arsa kuma inda ta.
Wannan a siyasa ba sabon abu ba ne. Ko da mutum zai kalli abun ba daidai ba, so in kana ciki, kai da kake ciki, kai ka san abun ko ba daidai ba ne, a wannan gabar daidai ne. Kowa yana da ra'ayi akan wanda yake so. Idan mutum biyu ya fito, abin da Bahaushe yake cewa zaɓe ba shi wa mutum biyu daɗi.
To, ɗaya zai samu.
Dole mutum ɗaya ne ɗaya zai samu. So mutanen nan sun fito da yawa, kusan mutum 10, kuma dukkaninsu 'yan fati ɗaya ne.
Haka ne.
Dukkansu 'yan fati ɗaya ne. Ko ka ce baka son wannan, wannan kake so, ɗan fatin dai na APC shi za ka zaɓa.
Shi za ka yi, na gane.
A matsayinmu na 'yan fatin adawa da ya kamata a samu daga cikinmu, to zai yi wahala, don ita gwamnati tana da numbers inda za ta iya cin zaɓe in ta ɗebo 'yan kaɗan cikin wani fati. Kuma fatin nan da suke 'yan kaɗan da suke na adawa wurin fati takwas ne.
Haka ne, tabbas.
So idan cikin waɗanda suke 'yan kaɗan ɗin na fatin adawa, kaga PDP ta ce take jagoranci, tana da mutum 106. Labour tana da mutum kusan 35 ko 40 da wani abu. NNPP tana da su, SDP tana da su, SDP tana da su, YPP tana da su. So
Honorable, muna da ɗan tangarɗa na sautinka yana rawa sosai. Bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci, idan aka gyara matsalar sai mu dawo.
okay.
Masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa, amma ba jimawa za mu yi ba, ku dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan tangarɗa da muka samu. Honorable, barkamu da dawa.
Barka ka dai.
Ka fara magana, ban sani ba ko mun kai ƙarshe, amma mu kalli wannan salon zaɓe ɗin nan da aka ga an yi, wanda kusan shine irin salon na farko a majalisar dattawa. Mun ga yadda aka kaɗa kuri'a cikin sirri, amma a naku majalisar sai ya zama kamar a bayyane. Wannan kamar wani salo ne na tursasawa, kun fahimce shi a haka?
A'a, ba salo ne na tursasawa ba. Idan ka duba kundin majalisa, tsari uku ne ake yin zaɓe. Akwai zaɓe na sirri, akwai zaɓe na irin wanda aka ga an yi a wannan karo, na mutum ya tashi ya faɗi sunan shi da mazaɓar shi kuma ya faɗi wa zai zaɓa. Sannan akwai tsari na uku, shine wanda electronic voting kenan. So shine tsari na uku.
Duk wannan dokar ƙasa ta ba da dama a yi.
Duk wannan Doka ta yadda a yi ɗaya daga cikin uku ɗin nan.
To yawa.
So amma idan aka zo a wannan ranar zaɓe, ba ku ne kuke da haƙƙi na a bari ku zaɓi wanda kuke so ba.
To wa ke da haƙƙi?
Clerk ne na National Assembly, na House of Representatives.
Shi zai zaɓi tsarin da yake.
Shi zai zaɓi tsarin da zai kawo a zaɓe a kan shi. Shi ne abin da ya faru. Sai dai idan canji za a samu na a canza wannan dokan, to shine a wannan lokaci idan mun shiga, shine za a iya canza tsarin dokar da ake so a yi zaɓe a kan shi. Su na sanatoci ba su canza ba, su ne suka zaɓi wanda suke so kuma suka tsaya a kan shi.
To amma ku kun gamsu da wannan tsarin da clerk ɗin?
Eh, to ai yadda tsarin ya zo, ko da ka yi zaɓe a sirri ko da ka yi zaɓe a bayyane, wanda dai ra'ayinka, ba wanda zai tursasa ka.
Ka zaɓi wanda ba shi.
A matsayina na ɗan majalisa wanda nake wakilta al'ummata, al'ummata ta zaɓe ni kuma ta bani dama in zo in zaɓen mata shugaba wanda nake ganin zai taimaka min wurin aikin da za a kawo musu ci gaba kuma za a kawo mu ƙasar nan ci gaba.
Koyaushe ana zargin ku 'yan arewa maso yamma da danniya, musamman da nuna ku ne koyaushe. Watakila samun kakaki majalisa daga jihar Kaduna a wannan yanki naku shi yasa yawanci ƙuri'un ɓangaren ku ta zo, tunda ita tafi yawa.
Ba wannan ba ne. Kowane mutum yakan tsaya dubi meye maslaha ta al'umma kuma meye maslaha a ƙasar nan. Idan ka duba cikin waɗanda suka fito zaɓe, ai ba shi kaɗai ne ɗan arewa maso yamma ba, su biyu ne. Akwai Aminu Sani Jaji daga Zamfara, ai bai janye ba.
Haka ne. Ya shiga zaɓen.
Ya shiga zaɓe. Akwai deputy speaker na 9th Assembly, Ahmed Idris Wase, shi ma bai janye ba.
Wase, Wase.
To amma za ka dubi maslaha ne ta al'umma, menene in an yi zai zama maslaha. Shine muka tsaya a matsayinmu dukkaninmu, akasari mu 'yan majalisu, muka yi matsaya a kan wuri ɗaya, kuma wannan abin shine ya faru.
A yanzu da aka samu yadda ake so a majalisar, kamar yadda ka kira shi maslaha, kuma ita kanta jam'iyyar mai mulki maslaha ta kalla, yanzu zai zama ba ku da uzuri kenan idan ba a yi abin da ya kamata ba?
Eh, ba zai zama kai tsaye duka a ce babu uzuri ba.
Shari'a ta Musulunci ta yi uzuri. Shari'a ta dokar ƙasa ta yi uzuri. Su don haka a matsayinmu na 'yan adam dole mu ma mu samu uzuri. Saboda ana tsammani idan aka samu maslaha wurin zaɓen shugaban majalisa, to za a samu fahimta tsakanin gwamnati da kuma majalisa. Duk lokacin da aka tsaya ba a samu maslaha tsakanin gwamnati da majalisa ba, to zai wahala shekaran nan 4 a aikata alheri ma ƙasa da al'ummar ƙasa. Idan muka dubi halin da Najeriya take ciki da al'ummar Najeriya, akwai buƙata muhimmiya, akwai buƙata gayatan na a tsaya a samu fahimtar juna tsakanin majalisa da gwamnati, saboda bukatoci da ƙudurorin al'umma da na ƙasa su samu su tafi cikin sauƙi. In ka duba majalisa ta takwas, ba a samu fahimta tsakanin gwamnati da majalisa ba. So wannan majalisa har ta ƙare babu wani alheri da ƙasa ta samu, babu wani alheri da 'yan ƙasa suka samu. Idan ka duba majalisa ta tara da aka samu fahimta tsakanin gwamnati da majalisa, to kaga ƙasar ta samu alhairai da yawa na demokaradiyya, kuma an samu dama an yi dokoki da yawa waɗanda za su taimaki al'ummar ƙasa.
Gaskiya ne.
Su don haka wannan maslaha ce muka duba tun da 'yan ƙasa ne mu, kuma masu biyan majalisa ne da gwamnati, domin mu san mi ƙasa take ciki kuma mi al'umma suke ciki.
Wannan raɗe-raɗi da ake magana za ku iya zama 'yan amshin shata, ya matsayin ta yake?
A wannan labari ne na mutane cikin siyasa, ba ka iya tare mutane ga faɗa ra'ayinsu da abin da suke ganin shine daidai. Bayar da za ka haɗa wannan. Amma sayin ko an yi anci ba shine maslaha ba. Mu dai mun san abin da ya kawo mu, kuma al'umma muna kallon mu, kuma mun ɗauki alkawari tsakaninmu da Ubangiji, mun ɗauki alkawari tsakaninmu da al'ummarmu. Za mu iya yin mu bisa ga abin da Allah ya ba mu iko da dama mu yi. Za mu tsaya mu yi ƙoƙari ganin cewa mun kawo maslaha ga ƙasar nan kuma mun kawo maslaha ga al'umma.
Kafin mu kalli irin kamun ludayin ɓangaren zartarwa, musamman irin kamun ludayin shi wannan shugaba da yanda ya ɗauko wannan harama na ƙoƙarin wannan renewed hope da yake cewa ya jaddada fatan mutanen Najeriya. A waɗanne irin ƙudurori ne musamman jihar ka ta Kebbi, duk da dai kuna da ƙarancin matsalar tsaro idan aka kwatanta da Zamfara, Sokoto, Katsina da Kaduna. Waɗanne irin ƙudurori ne kake shirin al'ummarka na wannan mazaɓa su cimma ko su mora?
To, kamar yadda dai nake ta faɗa kullum, buƙata ta, na duba ƙasashe kamar irin China, na duba Malaysia, na duba India, na duba Dubai. Wurare ne da kasuwanci ya haɓaka, ilimi ya bunƙasa. A matsayina na garin da na fito, inda ake tutiya da ilimi da kasuwanci da noma. So idan ka Allah ya ba mu dama muka samu tsaro, to ba abin da yake cikin rayuwata fiye da in ga al'ummata ta samu ilimi, tana kan gaba wurin abin da ya shafi ilimi. Duk lokacin da al'umma ta samu ilimi, to babu wani abu wanda za ka iya kawo mata ya zama cikas gare ta. Ilimi shine garkuwar ɗan adam. Idan mutum ya samu ilimi, to duk wani alheri da kake tunanin za a samu, to wannan wurin za ka ga an same shi. Amma duk al'ummar da ba ta da ilimi, in ana so a jarabi al'umma, to a sa mata jahilci. Jahilci ba abin da yake kawo sai fitina, sai talauci, sai rashin ci gaba, sai komawa baya. So burina na farko, in ga an samu sauyi na al'ummata ta samu ilimi ingantacce, ɗan talaka zai yi karatu ya ji kanshi kamar ɗan mawadaci. Shine burina. A yanzu haka na yi setting committee daga primary school, secondary school zuwa higher institutions. Su ne polytechnic, NCA, Federal College of Education ko College of Education, university, kashe-kashen su agriculture, technology da kuma university haka da ake.
Kasancewar kai ne ɗan majalisar da ke wakiltar cikin gari inda birane, watakila za a ce kafi kowa ƙalubale a wannan ɓangare.
Na'am.
Inda ana maganan manyan Manyan jami'o'i da watakila sun fi yawa in aka yi maganar Gwandu, Aliero da Jega.
Local government. Ai abin da nake so in tabbata maka, matsalolin iliminmu tun daga primary ne ko nursery.
Na'am.
Daga nan ne ake samun matsala. Foundation ne.
Eh,
Kamar gini ne, ka zo ka baka yi tubali mai kyau ba, sai ka zo ka ɗora gini, ka yi duk yadda ya kyawu, in damuna ta zo za ta tafi da shi.
ka Gaskiya ne.
Amma idan ka yi shiri mai kyau a ƙasa, to insha Allah duk inda ka tafi, ko ba a ba da ilimi mai kyau, saboda foundation da ka samu mai kyau, za ka ga ka ci gaba.
A tsawon waɗannan shekaru da aka yi ana wakilcin wannan yanki, musamman ga wanda ka ƙwace wannan kujera daga hannunsa, akwai wasu darussa da kurakurai da ka gani daga wajensa wanda kake fatan gyarawa, ko duk wannan ɓangaren ilimin yana ciki?
Yana ciki ɓangarori da yawa. Ba zan so in tsawaita magana akan wanda na karɓa hannun shi ba, saboda malamai addini sun yi mana bayani sosai cikakke wurin zaƙulo illolin wanda kake jayayya da shi wurin neman al'amari, ko musamman na shugabanci. To jarabawa da yawa na iya shiga ciki.
To, kar alfahari ya shiga.
Alfahari na iya shiga ciki. Sai dai kowa ya sani, su al'umma sun sani kurakuran da suka gani tattare da wanda na karɓa hannun shi, shine suka ganin suna da buƙatar su canza. Duba da la'akari, duk wanda ya ce yana son shugabancin al'umma ko aka ce zo shugabancin al'umma, to an san wannan mutum. To sanin da aka yi mashi, an san halayen shi. Halayen shi da aka sani su ne aka gamsu da su, aka ce bari a canza da shi. Ai ba ni kaɗai ba ne, mun kai mu kusan bakwai da muka nemi wannan kujera, amma cikinsu gaba ɗaya ni al'umma ta yi tsaye, Allah ya tabbatar da ni a matsayin shugabansu ko wakilinsu.
Wannan abu na firgita ka, musamman irin yadda mutane suka ɗora kamar hope da za a ce wanda ya yi yawa akan ana kowa ya ce ɗan jami'a, ɗan jami'a, kamar ka fara razana da irin, duk da dai ka ambaci akwai ƙalubale na ɗawainiyar mutane, ya kake jin irin wannan fargaba?
Ba na jin komai a rayuwa na gaskiya. Ƙalubale a rayuwa dole mutum ya saba da shi. Duk wanda ya shekaru da gwagwarmayar da irin wadda ni a sanin kanka ne, irin ƙalubale na gwagwarmaya da na gani wanda kai ka sani yana da yawa, bai sa na razana ba. Amma shi shugabanci, in Allah ya baka, za ka yi iyayenka ne. Dama abin inda Allah ya ajiye mun mastaɗa'atu, mutum ya yi iyayen shi. Idan ka yi iyayenka, to Allah zai sa al'umma su fahimce ka, kuma Allah zai taimake ka. To don haka babu wata razana da nake ji ko nake gani a tattare da wannan. Na yi imani, na tabbatar da cewa abin da yake a zuciyana, idan Allah ya tabbatar min da shi, al'umma za ta yi farin ciki da shi. Na yi imani da yadda aka mulke su tsawon lokacin da aka creating ko aka ƙirƙiro wannan kujera ta wannan yanki zuwa yanzu, na tabbatar da yan Allah ya so zan yi abin da ya fi wanda aka saba yi. Abin da na yi imani a zuciyata kenan, kuma shine roƙon da nake yi ma Allah, kuma fata na da burina in samu duk inda alheri yake in kai ma mazaɓata.
To Honorable, bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu kalli yadda tsarin ko kamun ludayin shi wannan sabon shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da wannan shiri kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da sabon dan majalisar tarayya mai wakiltar Gwandu, Aleru da Jega a zauren majalisar ƙasa, wato daga jihar Kebbi, Honorable Mansur Musa Jega, inda muke tattaunawa akan majalisa ta 10 da manufofinta. To yanzu lokaci ne da za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan majalisa ta 10 tare da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gwandu, Aleru da Jega a zauren majalisar tarayya daga jihar Kebbi, wato Honorable Usman, Honorable Mansur Musa Jega, wato wanda aka fi sani da ɗan jami'a. Honorable, barkamu da dawa.
Barka ka dai, Malam Umar.
Wannan sabon shugaba ana ganin kamar kamun ludayinsa ya fara da kafar dama, inda yake ta ɗaukan matakai a inda wato yake sara akan gaba wajen kawo garan bawul akan harkar tattalin arziki, inda ya kori shi wannan tsohon gwamnan babban banki, ya shiga hukumar EFCC, yanzu ya sallami duka manya hafsoshin tsaro da makamantansu, yana ta naɗe-naɗen mukamai. Ya ka kalli irin wannan tsari?
Eh, wannan ba wani abu ba ne. Sanin kowa ne ita gwamnati, kowa Allah ya ba shugabanci, an ba shi dama ya zaɓi suwaye zai yi aiki da su domin ya tabbatar da ya cika alkawari ko ya kwatanta adalci a shugabancin shi. Abinda Bahaushe ke cewa, kowa ya ci da bakon gidan shi. Idan mutum ya karɓi shugabanci ya yi aiki da waɗanda bai sani ba, akwai tabbacin su iya mashi zagon ƙasa. Don haka ko ni ko kai, duk wanda Allah ya ba shugabanci, in yana da iko ne ya canza wasu da yake ganin a wannan ɓangaren akwai matsaloli, to wajibi ne ya canza su. Lokacin da a matsayinmu na musulmi koyaushe yana da kyau mu dubi salon mulkin shugabanci na musulunci. Lokacin da Sayyidina Umar ya karɓi halifanci daga Sayyidina Abubakar, mutum na farko da ya fara cirewa Khalid bin Walid.
Kalifanci. Lalle an yi haka.
Khalid bin Walid, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya naɗa shi hafsan hafsoshi a wannan lokaci.
Gaskiya ne.
Da ya zo Sayyidina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fati, aka ɗauko Sayyidina Abubakar aka bashi. Da aka bashi, ya ba Khalid bin Walid. Da Umar ya zo ya canza, Sayyidina Umar ya canza Khalid bin Walid. Sahabbai suka zo suna tambaya me yasa zai cire shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya sa shi.
Kuma yana ƙoƙari.
Abubakar bai cire shi ba.
Eh, haka.
Shi yaya aka yana zuwa shi ya fara cirewa? Ya ce idan na ba Khalid bin Walid, za mu dinga kashe mutane ba bisa ka'ida ba, bisa haƙƙinsu ba.
Kamar ya?
Saboda shi yana da zafi, Khalidu yana da zafi.
Oh, to.
So waye zai tara wani? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sanyin hali. Sayyidina Abubakar yana da sanyin hali. Sai Allah ya ce ya roƙi cikin ɗaya daga cikin umarani, Allah ya bashi domin ya taya shi wannan shugabanci. Ranar da Allah ya zaba mashi Sayyidina Umar bin Khattab, ranar aka ce a fara kiran sallah a fili.
Haka haka.
So kowane shugaba yana da wata maslaha wadda yake kallo idan ya aikata ta ce za ta samu maslaha a shugabancin shi. So don haka duk lokacin da shugaba ya ce wane ban iya aiki da shi, kada a ɗauki ƙiyayya ce take tsakanin shi da wannan mutumin da ya cire. Wannan ƙa'ida ce ta shugabanci. Duk lokacin da Allah ya baka shugabanci, zaka wakilci al'umma ko zaka shugabance su, to dole akwai su waye da waye kake so. Sai da na Umar shine ya fara kawo gaggan mahaddata Ƙur'ani a fada shi. Duk lokacin da zai yi hukunci ba daidai ba, da sun kira mai aya Alƙur'ani sai ya tsaya, da sun kira hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dakata, domin su suna da tsananin imani a zuciyarsu cewa duk abin da Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine za su yi. So don haka shi a ƙarfin zuciyan shi wannan abin su ne za su samu shi stop lokacin da ya tashi aikata wani al'amari. So saboda yana so ya yi daidai, Sai jawo mahaddata Alkur'ani da wanda suka san rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya aje su kusa da shi.
Sallam.
Duk lokacin da zai yi hukunci sai su ce, a ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya dakata. Duk lokacin da zai hukunci sai su ce, ai Allah subhanahu wataala cikin sura kaza ya ce kaza, sai ya dakata. So don haka a matsayin mu na musulmi yau, duk lokacin da za mu yi shugabanci, to wannan shine ka'ida, guideline da aka sa muna domin mu san yaya ya kamata mu yi shugabanci. Wanda za su taya ka mulki ba su ne za su neme ka ba, kai ne za ka nemo su. Alal misali, yanzu ni da Allah ya kaddara an zaɓe ni ɗan majalisar tarayya mai wakilta Aleru, Gwandu da kuma Jega, sai na duba akwai wanda abin da ake kira senior legislative aides. Sai na duba waye ya fi cancanta in ɗora shi a wurin domin ya taimaka min wurin aiki.
Sosai.
Sai na ɗauko wanda ya taɓa yin ciyaman uku a Jega Local Government, ya yi kantoma, kuma ya yi mataimakin shugaban ciyamomi na Najeriya, ya yi shugaban ciyamomi na local government gaba ɗaya na jihar Kebbi, kuma shi ne ya takara na ɗan majalisar jiha a lokacin da na yi takara ɗan majalisar tarayya.
Eh, Allah bai bashi.
Allah bai bashi ba. Sai na ce to wannan ya san mutanen Jega kuma ya san mutanen jihar Kebbi, ya san na Aleru, ya san na Gwandu.
Gaskiya.
So babu wanda ya fi cancanta ya taimaka min wurin gudanar da wannan shugabanci na wakilcin wa'annan al'umma sai shi.
Gaskiya ne.
Sai na ɗauko shi. Kaga mutane da yawa ba za su yi tunanin haka ba.
Gaskiya ne.
Na dubi wane ne zai zama personal assistant ina, wanda shi ne zai taimaka min, wanda duk wani abu kamar waya na, saboda mutane suna bugo waya. Lokacin da ka shiga majalisa babu network, ba za ka ga network ba. Sai ina iya ban mashi dan na yarda na amince da shi.
Lallai kuwa.
Kuma ba inda na shiga wurin neman al'umma ba tare da shi ba.
Lallai.
Idan na bar Jega na zo Abuja wurin nema, shi yana gida. Duk wani shi ne nake cewa a je a sama.
Zai riƙa baka labari.
Kuma mutanen da nake wakilta sun gamsu da shi kuma sun fahimce shi, ya fahimce su. Sai na ce zo. Kuma shi ne tun ba mu sa wando muke tare da shi. Kuma yana da masters, kuma shi lecturer ne a university. So kaga ya tara ilimomi kuma ya tara sani da yawa da haƙuri da jama'a, ya san yadda ake zama da su, ya san yadda aka neme su.
Ya kuma san mutanen naka.
Sai na ce zo ya PA dina. Sai na duba kuma kowace local government wane ne lokacin nema ya sha wahala da al'umma wurin neman jama'a. Sai na ce shi ma ya zo, shi ma ya zo a yi da shi. Saboda mi? Al'umma ya santa.
Lallai kuwa.
Shi kuma sun san shi. Su don haka matsalolinsu su gaya mashi. Mu kuma muna nan tare, sai mu duba miye maslaha, sai mu aikata. Su duk lokacin da Allah ya baka shugabanci, to Allah zai baka wata dama ce wadda za ka yi ma al'ummarka abin da ya kamata da ita, ba wanda ya kamata da kai ba, ba ra'ayinka ba ne.
Wato kun gamsu da irin salon kamun ludayinsa.
Ko ka gamsu ko baka gamsu ba, shi da Allah ya ba dama ta wakilcin shugabanci, shi Allah zai tambaya. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Ra'in wa kullukum mas'ulun ala ra'iyati.
Ar-rajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, wa mar'atu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatiha.
Ra'iyati.
Kowane mutum shugabanci ne. A matsayinka na mai gida, an baka shugabancin iyalinka. Duk hukuncin da ka ga ya kamata ka yi tsakaninka da Ubangijinka, wanda shi ne za ka yi, ka yi adalci, Allah ya baka dama.
Gaskiya ne.
A matsayi ne na shugaban ƙasa Allah ya bashi, shi ma ya faɗa lokacin da ya kira 'yan majalisu da sanatoci cewa in dai har shi za a kalle shi a matsayin wanda ya kai retirement age ɗin shi ko ya wuce, Allah ya ɗauko shi ya bashi shugabanci, to ya kamata mutane su sani haka Allah ya shirya abin shi.
To, lallai.
Shi ya faɗi haka gabana. So a wannan lokaci na fara sa attention ɗina ga wannan bawan Allah. Kowaye kai, idan mutum ya adalci, ka faɗi ya yi adalci. Ko maƙiyinka ne ya yi adalci, ka faɗa ya yi adalci. Ko masoyinka ya kuskure, ka same shi ka gaya mashi ya yi kuskure. Shine soyayya kuma shine adalci. Don haka na gamsu da tsarin Allah, Allah baya kuskure.
Na'am. To ya za ka kwatanta irin yadda ake ganin kurakurai da Shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ta yi, har da hatta irin ɗaukan waɗannan matakai na hafsoshin tsaro ma da ya zo ya gaje su daga gwamnatin adawa ya ci gaba da tafiya da su, duk kuma inda ya yi naɗi bai kallon an yi daidai ko ba a yi ba. Kamar ya za ka kwatanta da irin wannan salo da aka gani?
Ba abin da zan kwatanta shi, Malam Umar, shine na yi ma bayani cikakke kuma na yi wa al'umma jawabi cikakke. A iya fahimta ta yau, ni Mansur, idan Allah ya bani shugabancin ƙasan nan ko na jiha na ko inda nake yanzu, zan duba waye ne ya cancanci ya shugabanci wuri kaza, wane ne ya cancanci a bashi matsayi kaza. A tsakanina da Ubangiji na haka zan yi, kuma tsakanina da Ubangiji na haka nan na fara yi yanzu.
Kenan.
In so ne wanda nake so, in an ce wanda kake so za ka ɗauka, to ba wanda na ba zan ba ba.
Eh, lallai kuwa.
Amma ni abin da na yi imani da shi, in ana so a samu maslaha, a ɗauki aiki a ba wanda ya iya aiki, wanda ya cancanci ya iya aiki, shi zai yi daidai wurin aikin nan, to a ba shi aikin nan.
Da ya dace. Kamar yadda Alkur'ani aka ce fas'alu ahlaz zikri, ku tuntuɓi masu Eh, ku tambayi.
In kuntum la ta'lamun. Don haka in ka zo wurin yin shugaba wanda zai wakilci wani wuri da za ka ga ya tare ma wata matsala wadda kake ganin in an sa ne zai kawo matsala, to idan har baka san shi ba, to nemi a baka the best a wannan ma'aikata. Ba ruwanka da ka san shi ko baka san shi.
Kan shi haka ne.
Idan ka yi wannan, su kuma haƙƙinsu ne su baka wanda ya dace da wannan requirement ɗin da ka ci. Idan ba su baka ba, aka baka wanda a gurɓatacce, ka ɗauki haƙƙinka wanda Allah ya baka.
Mm. Na'am.
Dama shugabanci shi, kamar yadda shi Asiwaju ya ce, zai yi delegation ne, delegation of powers ga waɗanda yaka ganin za su iya yi.
Mm. Haka ne.
Na kalli wannan abun ranar da ya je Chatham House.
Mm.
So don haka kamar bayanin da na yi maka shine har yanzu zan ƙara maka. Tsakanina da Ubangiji na, na yi imani, na kawo ma kissa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ta Abubakar da ta Umar.
Masallam. Mm. Mm.
Lokacin da Allah ya ba sayyidina Usmanu, bayan ya karɓa nan, duk yan uwan shi da waɗanda abokanin shi makusanta su ya ɗauko ya saka.
Su ya saka.
Don su ya yarda da za su yi riƙe mashi amana. Sai ka ce ya kuskure? A'a, su ma 'yan ƙasa ne. Kuma suna cikin waɗanda Allah ya ce in sun iya a ba su.
Suna da haƙƙi. Mm.
Abinda a kuskure, ka ɗauko wanda bai iya ba ka bashi don kana son shi.
To. Mm.
Shi wanda kake so, in ka samu wani abu ba shi ya ci.
Lallai kuwa.
Wanda haƙƙinka ne aka baka, to ba shi.
Eh. Mm.
Amma idan daidai ake so a yi, a ɗauko wanda ya cancanci wannan mukami a bashi ya je ya yi.
To a ɗauko wanda.
Ko da baka son shi, wata rana saboda adalcin shi sai ka ga gwanda da ma aka bawa ne.
Lallai kuwa.
Shi ne adalci. Shi adalci fa ba abin da kake so ba ne.
Mm.
Abin da yake daidai wanda in an yi shi za a yi aikin da al'umma za su ci tabbas wane ya yi adalci. Despite the fact that ba su san shi ba.
To, Honorable Jega, akwai batutuwa da dama wanda mukallima janye wannan tallafin man fetur da aka yi, wanda bisa ga dukkan alamu ya jefa al'umma cikin matsala.
No.
Yanzu kana maganar inganta ayyukan noma musamman a jihar Kebbi da Allah ya azurta wannan yanki da noman shinkafa da yanayin noman, wanda kuma an zargi gwamnatin baya ma da rashin mayar da hankali sosai.
No.
Yadda fetur ya yi tsada ɗin nan, da ya ka kalli dai janye tallafin da kuma irin koma bayan da al'umma suke fuskanta?
Hawa yau shi janye tallafi na mai da aka yi. Tsakanin da Allah an daɗe ana yaso, rijiya na shanyewa.
Hmm.
Mutane ba su shan ruwan nan. So gwanda a cire abin da ake ganin wasu 'yan takaitattun mutane ne suke cin wannan, gwanda a ce an janye babu.
Mm.
Idan wannan abin da ake kallon ana badawa ana canyewa, idan za a yi wani abu kamar lokacin da aka yi PTF,
Mm.
irin wannan kuɗaɗen ne na talla na mai, raran mai, su ne aka je makarantun ne, asibitoci, hanyoyi ana yi.
Mm. Mm.
Idan jaye wannan tallafi da aka yi, wannan kuɗin da ake ba kamfanonin mai bayan za su kawo mai, instead of ya yi ƙasa ya yi arha saboda an ja an sa tallafi ciki, to ya kamata a janye.
Mm. Mm.
Idan kuma jayewar da aka yi, kuɗin nan ba za su amfani al'umma ba, to ana nan a gidan jiya.
To yanzu za ku zuba ido a majalisa ku ga yadda za a yi da wannan kuɗi.
'Yan ƙasa ne za mu zuba ido tare. Idan ba a yin abin da ya kamata da kuɗin da aka janye, to wajibi ne mu yi magana. Kuma in Allah ya kai mu, ba mu fatat a yi rashin adalci, amma idan an yi rashin adalcin, ina cikin waɗanda ya kamata ka fara taking responsible, ka koma kira na ka yi min wannan tambaya a nan gidan rediyo, a nan gidan talabijin. Idan ba a yi wani abu da wannan kuɗin ba, to ni ina cikin wanda zan tashi in ɗaga hannu in kalubalanci wannan al'amari.
Ka kalubalanci.
Idan kuma an yi abin da ya kamata, to za mu gaya ma al'umma abin da aka yi domin su tabbatar da an yi abin da ya kamata. Shine abin da ya kai dan majalisa.
Na'am. Mun ji kakakin majalisa na cewa a wannan majalisa ta 10 ta bambanta da sauran majalisu da suka gabata a baya, don haka duk ɗan majalisar da ya shigo zai ajiye jam'iyyarsa daga bakin ƙofa ya shiga a yi aikin ƙasa. Haka kuka fahimta ku daga jam'iyyar adawa?
Eh, dama ba mu taɓa jin wani ya tashi ya ce shi wane wane daga mazaɓa kaza yana wakiltar jam'iyya kaza ba, mu taɓa ji ba. So don haka wannan abin da muka sama ba shi yiwuwa a ce abin da ya kawo ka kamance da shi, ba zai yiwuwa. Shi ne ma za a gane bambancin product. Ai za ka ga bottle water, ruwa ko?
Eh.
Wannan an sa Faro, wannan an sa Suwan, wannan an sa Labana, wannan an sa Ayyako, wannan an sa ga Sunan.
Ga sunan dai.
Amma duk me a ciki?
Ruwa.
Amma me zai sa a ce wannan ruwan yana da daɗi, wannan ruwan ba shi da daɗi? Ko kuma wane so min Faro, ko so min Labana, ko so min Ayyako, ko ko so min Suwan Wata.
Inganci. Haka.
Me yasa ake wannan?
Saboda bambancin wataƙila inganci, eh.
Ɗanɗanonsu. So haka ma a majalisa, duk wanda ya tashi ya magana za a ce ai ɗan kaza ne, mutane za su faɗa, amma ba cikin majalisa ba. Su da haka ko da an ce a babbance a ban maganar jam'iyya, su mutane ba za su bari ba. Kuma ba shi ke sa in ka shiga an canza ma jam'iyya ba. Amma abin da ake so a sani shine nan in an shigo majalisa, maganar Najeriya ake yi, ba maganar fati ba. Don haka ka yi maganar Najeriya. Duk abin da za a kawo dokar nan ya yi ta, ba al'umma ka za ta amfana ba, ƙasa ce za ta amfana. In aka kawo matsala ka tare, ba ka tare ma fatin ka ba ne ko ka sa ma fatin ka, a al'ummar ƙasa ce. So shi yasa ake janye wannan magana cewa ƙasa ce ake wakilta. Duk Najeriya ne aka tsama mutum 360 aka ce su zo su yi doka.
A baya, Honorable, an sha samun majalisu da kakaki ko shi shugaban majalisar dattawa zai yi watanni a tsige shi a sa wani, bayan watanni a tsige shi a saka wani. Mun yi ta ganin haka a tarihi, amma kusan yanzu a kusan majalisa ta takwas, daga ta bakwai ma takwas har zuwa ta tara da ta gabata, sai aka ga kusan ana karewa lafiya da duk shugaban da aka sa, kamar an kawo ƙarshen irin wancan tsige-tsige na.
Dama abin da ke sa a samu irin wannan damuwa shine disagree and agree ne. Idan ita haɗaɗɗiyar majalisa ta yarda da cewa shugabanta yana mata adalci wurin gabatar da ƙudurori, wurin ƙwato haƙƙi ko tsayawa akan haƙƙin al'ummar ƙasa, dama ai don a yi checkmating executives ne
Haka ne.
da judiciary, ko?
Eh.
To idan ya zama yana haɗa kai da waɗannan gundumomi guda biyu ya ban nashi, to yana daga cikin dalilan da ke sa a tsige shi.
Oh, to.
Idan ya zama baya kula da ƙudurorin al'ummar ƙasa da 'yan majalisu suke wakilta, to babu shakka ko yau aka samu wannan abun, wannan haka zai iya faruwa. To amma idan shugaba yana yin adalci, yana yin abin da ya zo ya yi na doka, na kare haƙƙin al'umma, to meye dalilin da za a cire shi? Dama ai ba wai an sa shugaba ba ne a cire shi, an zaɓi shugaba ne. Zaɓe ake yi, ba naɗi ake yi ba. Mu ne muka zaɓi shugabanmu. Ni na fito na ce ni Mansur Musa ina wakilta Aliero da Gwandu da Jega, ƙuri'ata za ta je hannun Tajuddin Abbas. Gobe Tajudeen Abbas ɗin nan da na zaci zai yi min adalci, ina tsammanin gobe in ga adalcin nan. Idan bai yi min adalci, to zan ɗaga murya in ce ba a yi adalci ba.
Haka ne.
Idan irina irina suka rinjayar da waɗanda suke ganin an yi adalci, idan muka rinjaya waɗanda muke ganin ba a adalci ba, to shine za mu fara magana cewa ba mu yadda ba.
Haka ne. Amma in komai na tafiya
Amma in komai yana tafiya daidai, to sai dai mu ce Allah ya ƙara tsawon kwana, sai a yi ta yi.
To, masha Allah.
Don ba rabo da gwani ba, mai da wani irin shi.
Mai da wani irinsa. To, honorable, kana da abubuwa da dama a gaban ka, mun tare ka. Muna godiya ƙwarai bisa ga wannan gudumawa da ka ba mu. Da fatan nan gaba wataƙila na so mu kalli da matsalolin wannan shugabanni da kwamitoci da za a yi, amma wataƙila nan gaba bayan an yi za mu sake gaito ka don mu tattauna akan yadda majalisar ta ɗauki saiti. Muna godiya ƙwarai.
Na gode ƙwarai.
To, masu kallon mu duka-duka a nan shirin ya kawo ƙarshe, kuma dole mu dasa aya saboda ba honorable daman shiga kuma wasu hidimomin daban a daidai wannan lokaci. Muna kuma a wato fatan kun wato ilmantu, kun kuma a faɗakartu, musamman a cikin wannan tattaunawa da muka yi na kusan awa guda akan abin da ya shafi majalisa da kuma bautawa al'umma da wakilci na gari. To, a madadin bakon namu, wato Honorable Mansur Musa Jega, wanda aka fi sani da ɗan jami'a, mai wakiltar mazaɓar Aliero Gwandu da kuma Jega a zauren majalisar tarayya daga jihar Kebbi, sai kuma Mr. Sulaiman wanda ya naɗi wannan shiri da Pamilar wanda suka naɗi shirin kamar da ku gan shi, yayin da Mr. Eminu da kuma Hope suka sada mu da ku a wannan shiri. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Mahuta lafiya. Masu.